In ka zauna ka ce ba za ka yi aiki ba, akwai abin da baka isa ka faɗi cewa ba za ka yi ba. Baka isa ka ce ka daina cin abinci ba.
Ba zai yi ba.
Baka isa ka ce ka daina shan abin sha ba.
Ba zai yi ba.
To ya jama'a, ashe aiki, wallahi duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aiki. In mun tashi aiki mai kyau. Na dinga Nana ta wannan kenan.
Gaskiya.
In wani bai yadda ba, wallahi in Allah da wani zai yadda.
Insha Allah ta'ala.
To yanzu wai ina hikima? Yanzu kamar wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya, ruwa fa ya faɗi. Ku duba irin ruwan da aka yi yau a Jos.
Gaskiya.
Allah ka baiwa Kano wannan irin ruwa mai yawa.
Amin, amin, amin.
Allah ka baiwa Sokoto.
Amin.
Ka ba su ruwa, jama'a na cikin zafi. Ubangiji ka taimake mu.
Amin, amin.
Allah ka baiwa su Yola da Borno ruwa.
Amin, amin.
Allah ka baiwa ƙasar nan kudancinta da arewacinta, ka ba mu ruwa.
Amin, amin.
Yawa, ruwa mai albarka.
Amin ya Amin ya rabbal alamin.
Ba na azaba ba. Ubangiji ka taimake mu.
Amin.
Jama'a na cikin hali.
Amin, amin.
To yanzu idan mu manoman nan daidai wannan gurin aka ce an kukkulle manoma a gida, ba a je noma ba, abin nan da muke kallo muke wa kamar shugaban ƙasa addu'a, muna ce Allah ya taimaki shugaban ƙasa Buhari da wanda ya bi ta tasa, suka ce mu riƙa noma, a ƙarfafi manoma. Wannan ruguguwa da ta zo duniya mai masifar nan da ta same mu, ba hatsi, ba shinkafa, ba gero, ba dawa, aka ce yaya? Kuka ce a'a, kun kwanta ne kuna jiran ku tafi Ingila ku sayo, ko ku tafi America ku sayo, ko ku tafi Thailand ku sayo, ko ku tafi Pakistan ku sayo. Da wa gari ya waya?
Ah, gaskiya.
To anya ya kamata wani makiyin Najeriya mai fatan da a san da sane da ta rushe ya ci a ɗaure kowa kar ya tafi gona? Idan aka zauna ba je gonan nan ba har damuna ta yi zurfi, ko da an sako mutane da kaka, to ya za ka kai noma?
Ba zai yi ba.
Kuma ya za a kai kaka ɗin a tare gwamnati ta ba mutane haƙuri ne ta ce jama'a kowa ya daina cin abinci, kowa ya daina shan ruwa? In sun faɗa ma za mu iya?
Ba zai yi ba.
Su ma da suka faɗa, da za su faɗa za su iya?
Ba za su iya ba.
To don Allah, a madadin zumunci da shawara, da Allah tun daga shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi na ƙananan hukumomi da shugabanni na al'umma masu fatan al'ummar da alheri, don Allah a buɗe mu mai noma.
Allahu akbar.
Don Allah a taimaka mana da taki.
Allahu akbar.
Da Allah, ƙasar da aka san tana da mugunta tsakaninta da mu, kar a karɓo taki a gurinta, don kar ta sa mugun sinadari ya kashe mana amfani.
Gaskiya.
Kiran nan ya dace koko a bashi?
Ya dace sosai.
Don Allah a taimaka mana, don Allah a taimaka mana mai noma.
Allah ya saka da.
Wanda duk ya kawo shawara a taimaka, Allah shi ma ya taimake shi.
Amin.
Jama'a, ni na rasa kan wannan abu. Yanzu ma'aikatan noma, me yasa ba za su kira shugaban ƙasa, su kira gwamnoni, su kira ma'aikatan Najeriya, su ce a buɗe talakawa fa a yi noma?
Gaskiya.
In ba a yi noma ba fa, an rushe ƙasa fa.
Gaskiya.
Don Allah, ina 'yan majalisun nan da muka zaɓa ne?
Wallahi.
Ba za ku je ku yi taro ba, 'yan majalisa? Ku ja hankalin hukuma, gidan ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren gwamnoni, a buɗe mu mu je mu nemi abinci.
Wallahi.
A buɗe mu mu yi kasuwanci.
Wallahi.
A buɗe mu mu je mu yi zumunci da junanmu.
Wallahi.
A tare do ai shiru. Wato ina wakilanmu ne? 'Yan majalisa ina suke ne? Anya shiru shiru ɗin nan za ta yi mana amfani?
Ba za ta yi ba.
To ni yanzu ga su Malam Aliyu Sangiran, ku ne lauyoyi. Yanzu a tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya, daga Majalisar Ɗinkin Duniya NGO ne za su ba shugabannin ƙasarmu doka ne, ko muna da 'yanci a ƙasarmu mu zauna mu dubi dokokin ƙasar? Muna da 'yanci? To anya wa'yansu ba sun gaya mun sun ce kulle-kullen nan fa ba shugaban ƙasa ne yake nufi ba wai.
Gaskiya.
Wa'yansu suka ce kulle mutanen nan da tare mun kar mu zo ko da ƙofar gidanmu, suka ce ba laifin gwamnoninmu ba, in ji wasu wai. Na ce to ba laifin su ba, to a ina ne? Aka ce tun daga majalisun ɗinkin duniya. Na ce to constitution ƙasa duk yanzu an ƙwace, ba shugaban ƙasa kenan, ba gwamna a ƙasar mu.
Ina ma'aikatar shari'a?
To.
Ya aka yi za a ce ga wani sarkin gargajiya shine mai doka a shiga masallaci a daki mutum?
Subhanallah.
Yanzu Malam Aliyu, shiga masallaci mai sallah, a dokar ƙasar nan tamu, wanda ya shiga ana da dama a dake shi?
Ba dama a hana shi.
To an ce waya wani kusa wai wayansu 'yan gargajiya wai sun kama dukan masu sallah, ko kuma su ce sai dai ku yi azahar banda Juma'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan me to?
Kai.
Idan Turawa ne, Yahudawa suke son su yaƙi da musulmi, to su fito fili su ce a yi yaƙi da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Kenan.
Domin ni dai na san sallah ba laifi ba ce.
Ba laifi ba ce.
Azumi ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Ashan ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Fidda zakka ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne.
Wajibi ne mu a kanmu musulmi.
Ƙwarai da gaske.
Kana din ganin ya dace wanda ba musulmi ba ya zo ya ce kar ku ƙara sallah?
Ba zai yi ba.
Kai, wannan abu ya kamata a duba fa.
Gaskiya.
Dan Allah a duba, dan Allah a duba. In dai constitution ɗin ƙasarmu na aiki, to kar wani sarkin gargajiya ya ƙwace shugabancin ƙasa ya tura ya ce ya kafa doka a hana kowa sallah.
Gaskiya.
Wannan magana ba ta yi ba fa.
Ta yi ba.
Dan Allah a yi shawara,
Gaskiya.
a nuna yadda za a yi magana. In Majalisar Ɗinkin Duniya ce ko wani NGO ko wani mai kuɗi ya ƙwace wa duniya 'yanci, to ya kamata a yi magana.
Gaskiya.
Lalle a gaya wa duniya, in constitution ɗin duniya dai ya daina aiki sai na mai kuɗi, to kar a yi kisan mummuke.
Ƙwarai kuwa.
A faɗa mu ji. Mu dai muna ba da shawara, Allah ya ƙarfafi shugabannin da suke tausayin mu.
Amin.
Wanda suka je suka yi haɗa baki da wanda ba sa samu, su kuma Allah ya buɗe musu su dawo kan hanya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Jama'a, har yanzu ni ban janye ba, kar mu yamutsa ƙasarmu da kanmu.
Gaskiya.
Kar su zuga mu a ruɗe da yaƙi. Sun ce suna son ƙasar ta rushe, Allah bai yarda ba. To kan mu taya su.
Gaskiya.
Kada mu taya su.
Gaskiya.
Allah ka tausaya mana.
Amin, amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin, amin.
Allah ka fishe mu wannan matsala.
Amin.
Allah ka fidda shugabanninmu, Allah ka sa su taru su yi shawara.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka sa ma'aikatar shari'ar Najeriya ta taru mu ji muryarsu.
Amin.
In wannan abin dokar ƙasa ce, lauyoyi da alƙalai su fito su yi magana.
Gaskiya, gaskiya.
'Yan sanda na kirki su fito su yi magana. In fa aka ƙi noma fa, abu ya ɓaci.
Ya ɓaci.
Ai za a ba wata jiha dubu kaza za a ba. To ni ga wani lissafi da nake ni fa a gani na.
Na.
Wallahi a gani na, ina ganin ba jihar Kano a sati ɗaya idan ta yi aiki za ta samu sama da biliyon 30.
Ai gaskiya.
In aka bar kowa ya aiki, nan ne za mu samu biliyoyi.
Wane wannan?
To a wata Kano ba za ta iya samun biliyan 20 ba?
A za ta samu fiye da haka.
A wata da albarkatun ƙasanmu na nan jihar Filato da ma'aikatanmu, da idan muka fito muka yi aiki, mu ma ba za mu iya samun biliyan 30 ɗin ko 15 ba?
Za mu samu.
Sokoto ba za ta samu ba?
Za ta samu.
Lagos ba?
Wa sai ninki.
To daidai ne a ce Lagos, ka ku ƙara aiki, za a ba ku kyauta biliyan 10.
Ina.
Ai da sun yi aikin da sun samu biliyan 100.
Kwarai da gaske.
To da biliyan 10 da biliyan 100, wani ya fi wani?
Kwarai da gaske.
Yanzu ni wannan magana da aka fitar a wancan sati, aka ce wai jihar Lagos, jihar kaza ne ko ina ne, wai za ta ba da wani hoto, mutane su fito za a samu abin ne gawawwaki. To yaƙi ake yi ko me?
Ta yi jama'a.
La ilaha illallah.
Muhammadu
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗe mana haramaini.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara.
Amin.
Dama Allah ya ce la yuqatilunakum illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta zalika bi annahum qaumun La yafqahun.
la yafqahun.
Ba sa iya gaba da gaba su zo su yi yaƙi da musulmi gaba da gaba, Amma ai wanda da ya zo ya ce ka ai sallah, ai da musulmi yake yaki.
A ƙwarai da gaske.
To amma ai su NGO sun fito sun ce kar kowa ya sake sallah.
A'a.
Illa fi quran muhassana, sai sun buya ƙarƙashin wani garu su yo jifa daga can a ji a bakin wani, ba a bakin su ba.
Ƙwarai da gaske.
To su fito gaba da gaba idan za su yaƙi ne da musulunci, don kowa ya sani.
Gaskiya.
Mai yin shiru ya shiru, wanda musulunci ya fi masa Yahudu, mu ce mu ba mu yadda ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma kisan mummukin ya yi yawa wannan.
Ai yawa wallahi.
Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin.
Jama'a, kan mu rushe ƙasarmu da kanmu, mu ƙara haƙuri, mu dinga kiran shugabanninmu. Jama'a, ku rubuta wa wakilan dokoki, ku rubuta wa ofisoshin gwamnoni da na shugaban ƙasa, don Allah a buɗe mu mai noma.
Allah sa.
A rubuta wa likitocin Najeriya, shin yanzu ciwon fuka ba ciwo ba ne?
Ciwo ne.
Ciwon sankarau ba ciwo ba ne?
Ciwo ne.
Ciwon kyanda ba ciwo ba ne?
Ciwo ne.
To me yasa aka daina magana a kansu?
Wallahi.
Me yasa aka daina magana a sankarau? Me yasa aka daina faɗa a kyanda? Me yasa aka daina magana akan kazuwa? Me yasa aka daina magana akan kidnapping? Me yasa aka daina magana akan yan fashi da makami?
Wallahi.
Wanda zahiri ne ga su. Dan Allah, da zahiri da zato, ai wanne ne ake hukunci a kansu?
Zahiri.
Ga Boko Haram an yi shiru a kansu. To so ake yi a kashe ƙasar nan. Allah, Allah, Allah ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka buɗe mu.
Amin.
Ka buɗe mana haramai ne.
Amin.
Allah ka buɗe mana masallatanmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ka maido mana da 'yancin mu.
Amin.
Allah ka sa majalisunmu na dokoki da tun daga ƙaramar hukuma har jiha har ƙasa da majalisun dattijan, Allah ka sa musu kyakkyawan tunani.
Amin.
Su koma bakin aikinsu.
Amin.
Allah ka buɗe mana jami'o'i.
Amin.
Allah ka buɗe mana kwalejoji.
Amin.
Allah ka buɗe mana makarantun firamare na islamiyya da na boko.
Amin.
Allah ka buɗe mana makarantun allo.
Amin.
Ubangiji, an takura mu. Allah ba mai kwatan mu sai kai. A gaba ya ce me?
Wala tukrihu fatayatikum.
Wala tukrihu fatayatakum.
Fatayatikum.
Fatayatikum, kada ku tilastawa bayinku mata, alal bigha'i, ku tilasta su zuwa ga sizina. Yawa ta ce a rubuta mata fansa, kaki a lokacin da akwai su, sannan ta balaga, sannan ka zo ka tura ta ko ka dora mata talla, ka riƙa ce ta riƙa shiga gareji gareji gurin ƙarfafa. To in ta tsallake wani gurin, wani gurin, kana tsammani ba bin maza za ta je ta yi ba?
Ƙwarai da gaske.
To in ta bin maza, wa ya tilasta ta?
Shi.
Wancan da ya hana ya ƙi rubuta mata fansan nan shine. Kuma 'yan ƙwallafa rai da dukiya, Allah ya hana mutum yana ganin abin da zai halakar da ko da baiwa ce, ya gwammace kuɗi da 'yancinta. Litabtagu, dan ku nemi aradal hayati duniya, launi na rayuwar duniya akan dukiya, ka hana wani 'yanci. Wa man yakrihinna Hunna, wanda duk ya tilasta wa su bayi ɗin nan su je su yi aikin da ba daidai ba don yayi kuɗi, to fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim.
Hunna.
Sai Allah ya buɗe wata hanya mai sauƙi, mai kuka ce za a maka kaza, sai Allah ya ce to bayan da ya tilasta su, ya ji wa'azi ya dawo ya daina, to laifin tilastawa da, to Allah mai gafara ne mai jin ƙai.
Allah.
Mu ma ya Ubangiji, wannan kullewa da aka mana, Allah ka sa shugabanninmu su buɗe mu.
Amin.
Allah, idan suka buɗe mu, cutar da suka yi ta da, Allah ka yafe su.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.